Sau da dama waɗannan maganuwa ɗin, idan aka sha su na gargajiya ɗin, sukan kawo ya zamana al'auran shi namiji ɗin ya daɗe fiye da awoyin da ake buƙata a ce ya ɗauka lokacin da yake miƙe. To wannan shi kansa yakan kawo illa wanda har sai an tafi asibiti an samu hanyar da wani lokaci sai ya kai ga an yi tiyata domin a samo hanyar da za a magance wannan miƙewansu da muke kira priapism a turance. Bayan haka, waɗannan maganuwa suna da matuƙar illa. Wani lokaci sukan sa abin da muke kira jiri, ko kuma wani lokaci sukan sa gani ya zama na mutum bai iya gani bayan ya sha waɗannan maganganu, abin da muke kira blurring of vision a turance. Wani lokaci har amai sukan sa duka. Saboda me? Saboda ana shan su ne ba tare da tantance ingancinsu ba, ba kuma tare da tantance ma'aunin iya mudun da ya kamata mutum a ce, ko kuma ce mizanin da ya kamata mutum ya sha ba. Ana shan shi ne haka kawai kara zube. Ba kowane maganin ƙarfin maza ne yake da illa ba. Akwai wanda za su iya kasance suna da amfani, amma matsalan da ake samu shine da dama daga cikin waɗannan magungunan da ake amfani da su ba su da abin da muke kira a turance quality. Wato wannan yana nufi ba su da tantancewa na ingancin kyawunsu kafin a yi amfani da shi. Na farko kenan. Na biyu kuma, ba wanda ya san abin da yake cikin waɗannan magungunuwa ɗin, hatta su masu ba da waɗannan magani ɗin. Abu na uku shine bincike ya nuna cewa da dama daga cikin waɗannan magungunuwa na gargajiya na ƙarfin maza, ana zuwa ana sayan maganin bature na ƙarfin maza ɗin, musamman wanda aka fi sani da suna sildenafil ko kuma Viagra a turance a sunan kamfani, sai a dama shi a cikin maganin gargajiya ɗin. Kaga kenan kamar an yi wani algush kenan. A wannan sai yakan sa mutane su sayi maganin su yi tunanin cewa zallan maganin gargajiyan ne kaɗai, amma kuma ba haka ba ne abin da yake faruwa. To in ka tafi maganan wajen illan su shine da dama daga cikin magungunuwan nan, ko na farko suna sa zuciya ta yi gudu da kyau da kyau sosai fiye da kima, ko kuma suna rage gudun zuciya ɗin, suna kawo matsalar numfashi, sannan kuma suna kawo matsalar hawan jini. Kuma dukkan waɗannan abubuwan da na faɗa suna iya faruwa ne a lokaci ɗaya bayan an sha waɗannan magungunuwa ɗin. Sau da dama kuma mutanen da zaka ga sun buƙaci waɗannan maganuwa ɗin, dama suna da cuta wanda ya shafi wannan ɓangaren zuciya ɗin. Wala Allah ko saboda shekaru suna da hawan jini ko kuma wani ciwo daban wanda ya shafi zuciya ɗin. To daga zarar sun sha waɗannan magungunuwa ɗin, ya zo ya haɗu da kuma illan waɗannan maganuwa da na zayyana a sama, to ana iya kai ga rashin rai, kamar yadda muka sha ji hakan ta faru. To babban shawarar da za mu ba da waɗannan mutane shine na farko su fahimci cewa yin hakan yana iya kai su ga illan da za su rasa rayuwarsu. Babban illa na fara kenan. Na biyu kuma shine idan mutum yana da buƙatan waɗannan maganin, to abu na farko da ya kamata ya yi shine ya tafi asibiti. Idan ya yi complain ma likita, likita ya san abin da ya kamata ya yi ne ya tabbatar da wani irin matsala yake da shi. Bayan ya tabbatar da ya fahimci irin matsalansa, sannan ya bashi kuma shawari idan wannan matsalan yana buƙatan sai an sha magani, zai ba da magani. Akwai kuma matsalan da ake warkar da su ba tare da shan magani ba ta hanyar ba su a shawarwarin abin da ya kamata su yi kafin saduwa da iyali. Akwai kuma waɗanda maganin kansa baya aiki sai an haɗa da tiyata. To kaga in ba in yi wannan tiyatan ba kuma, duk maganin da ka sha na gargajiya ko na bature ba zai yi aiki ba. Saboda haka babban shawara shine zuwa ga likita domin a gano in ma akwai buƙatar magani, a wani mataki ya kamata a ba da shi.
RFI.